Yasa ne wai suke sukar da'awar salafiyya? Me yasa ne suke sukar da'awar salafiyya? Yan uwa musulmi, ya zo cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nan gaba, wato ƙarshen zamani, wasu matasa za su bayyana waɗanda suke da ƙarancin ilimi da ƙarancin fahimtar addini, amma kuma suna katsalanda a cikin kowace matsala. Za ga yaro matashi a garinsu ba wanda ya shaide shi da yin karatu, karatunsa ta hanyar saurare ne. Ya ɗauki kasa ɗin malam wane ya saurara, ya haddace, ya riƙe, ya koyi salon wannan malami, ya haddace dalilan da wannan malami yake faɗa, ya ɗauki na wancan, ya ɗauki na wannan, ya ɗauki na wannan. Haka da yake tarkata tarkace da sunan malanta, kawai sai a ji shi wata rana ya fito, ko a fagen tafsiri, ko a fagen karantarwa, ko a kafofin watsa labarai. Shi kenan sai ya naɗa ma kansa rawanin malanta, ko mutane su ɗaura masa, su naɗa masa rawanin malanta. Shi kenan sai ya shiga fagen magana cikin abin da ya ga dama. Duk wata matsala ta taso sai ya saka bakinsa da sunan shi ma malami ne. To annabi ya ce za a yi irin waɗannan mutane wanda ba san addini ba, ba su karanta shi ba, ba su koye shi wajen ma'abutan shi ba, amma suna ƙoƙarin saka baki da yin katsalanda cikin duk wata matsala ta taso. To irin waɗannan mutane Allah yana maganin su tunda duk lokacin da wata bidi'a ta fito, sai Allah ya saukar da ya kuma sanya wasu malamai ma'abuta ilimi sun yi raddi akan wannan bid'a, sun kuma toshe bakin waɗannan 'yan karambani, 'yan bani na iya, masu sa rigar malamai suna magana irin ta malamai, amma su ba malamai ba ne. Tun lokacin da hawarijawa suka bayyana, Allah ya bayyana da Abdullahi bin Umar da sauran sahabban annabi suka mai da martani a kansu, suka toshe bakunansu. Haka kadariya, haka jahmiya, mu'tazila, har kan sufaye. Duk lokacin da wani mai bid'a ya fito, to sai Allah ya tada malamin sunna wanda zai magance matsala ta, ya kuma tona asirin shi, ya fallasa shi, har kowa ya gano cewa ba malami ba ne, dan bid'a ne mai karambani, ko da ko yana kiran kanshi da sunan Ahlus sunna. To ƴan uwa, abun haushi, abun bakin ciki, wasu ƴan uwanmu yara matasa an san su a cikin ƙungiyar izala, amma kuma abun bakin ciki sai su fito suna sukar da'awar salafiyya, suna ɗaukar salafiyya wata sabuwar ƙungiya ce wacce ke faɗa da sauran ƙungiyoyi. To tunda su ƴan ƙungiya ne, to bari su yi amfani da damar su su soki salafiyya da kuma da'awar ta salafiyya. Da haka muka ce wai mai salafiyya ta yi musu ne? Menene ke cikin salafiyya wanda yake bako? Menene kuma abun suka a salafiyya? A dai harshen larabci in an ce salaf ana nufin duk wanda ke gaba gare ka, wanda ya gabace ka da ilimi, ya gabace ka da imani, ya gabace ka da falala, ya gabace ka da kyautatawa. Wannan shi ake ce salaf. In ko an ce salaf a harshen malamai ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da an ce salaf to ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wanda ya bi tafarkin su, wannan shi aka ce salaf. Sannan Allah mai girma ɗaukaka ya yi yabo ga salaf, manzon Allah ya yi yabo ga salaf, sahabbai sun yi yabo ga salaf. A cikin Qur'ani ayat da kowannen ku ya sani ya haddace ta, Allah madaukakin sarki yana cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada zalika al-fawz al-azim. Wannan yabo ne ga salaf wanda su ne farkon wannan al'umma da suka fara imani, suka riga kowa shiga addini, sannan kuma Allah ya kashe ni akan saba masu.
Yace wa man yushakki rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda ya saba wa innan salaf din, Allah ta mako masa wuta. Manzo Allah kuma yace a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Imran ibn Husayn da wannan sa cikin sahabbai, manzo Allah ce fiyayyun tsara su ne tsarata, sahabbansa kenan wanda ya tashi a cikin su, sannan wanda suka biyo bayan su da wanda suka biyo bayan su, su ne fiyayyun tsara, su ne fiyayyun mutane. Haka manzo Allah ya ce na yi umarce ku da bin sunnata da sunnar khalifofina. Dan haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ba laifi bane, ba abun suka bane mutum ya jingina kansa ga salaf, ya ce ni ina bin tafarkin salafiyya ko ni salafi ne, ya ce babu aibi, ba abun suka a cikin wannan. Daga wanda ya jingina kansu zuwa gare su, wanda ya jingina kanshi zuwa gare su, Allah ya yi umarni da jingina kai zuwa gare su, a kuma bi su, a yi koyi da su, a yi aiki da abin da suke kai. Duk ma wanda ya saba musu zai shiga cikin wuta. Manzo Allah kuma ya faɗi cewa za a rarrabu a ƙarshen zamani har kashi gida 73. Kashi 72 annabi shi duk ƴan wuta ne, sai kashi guda. Aka ce su wane ne? Yace su ne waɗanda suke kan abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Wani yace ma'anar salafiyya. Ya an ce salafiyya ana nufin tataccen addinin musulunci, a yi addini yadda annabi da sahabbai suka yi shi, shine ma'anar salafiyya. To me abin suka cikin wannan? Tama abin bakin ciki, kwanakin ba daɗa mun je wani matashi a Kaduna yana suka da'awar salafiyya, yana suka masu da'awar salafiyya. Anan kuma zan fara mun ji wani shi ma ya ɗauki littafin da yake tsammanin suka ne ga salafiyya ya karanta. Wai su abin damuwarsu, abin bakin cikin su, wai dan me za a ce su wani ba daidai bane, wani ba daidai bane, wani ba daidai bane. To menene bako a cikin wannan? Dukkan littattafan ahlus sunna akan haka a gina su. Sannan kalmar salafiyya ba ƙungiya bace, ba bakon abu bane. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambace ta wurare da yawa. Malamai duk da suka yi rubutu akan aqidar ahlus sunna, ba wani malami da bai furta wannan kalma ta salafiyya ba a cikin littattafan aqidar ahlus sunna. Dauki kowane littafi na aqidar ahlus sunna sai ka ci karo da wannan kalma ta salafiyya ko salaf. Da wannan gida littattafan malikiya cike suke da bayanin salafiyya da salaf. Dauko littafin al-Istizkar sharhin Muwatta Malik, ka ƙirga kalmar salaf, salafuna, salafus salih a cikin wani littafi, sai ka rubuta littafi guda wataƙila mai feji 100 daga cikin wani littafi da ya ambaci salaf, salaf, salaf. Ɗauki risala, tun daga cikin muqaddimar mai risala yake cewa wacce ba'in salafus salih, da bin salafus salih. A can cikin ƙarshen risala, ƙarshen risala gaba ɗai, wanda kalmar sai rufe risala, abinda mai risala ya ce wa fi ittiba'i salafi salih najatu, akwai tsira cikin bin salafus salih. Da kulli kamar Shehu Dan Fodiyo gaba ɗaya ka tattara su, ka har haɗa mani kalmomin salaf da Shehu Dan Fodiyo ya amfani da su, su ma sai ka fitar da littafi su kutum. Ɗauki kawai Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, za ka ga Shehu Dan Fodiyo ya yi amfani da kalmar salaf so 31. Shi kaga abin ba kungiyanci ba ne. Da ko littafin tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kanshi. Ƙarshen khatiman littafin shi, bayan gama tafsiri ya ƙara tafsirin Suratul Nasi, sai ya ce ruhewa. Sai ya faɗi hanyar da ya biya rubuta tafsirin shi. A cikin hanyoyin da ya faɗa sai ya ce wa fi babil asma'i was sifat. Ya ce a babin da ya shafi sunayen Allah da sifofinsa, ittaba'tu aqidata salafiyya, na bi aqidar salafiyya. To menene bako anan? Har yaro matashi ya tashi yana tada jijiyar waya, yana suka ga salafiyya, shi tsammanin sa yana suka ne ga wasu ɗaiɗaikun mutane. Addinin ne yake suka gaba ɗaya baka sani ba. Salafiyya ba ƙungiya bace, salafiya manhaji ne, tafarki ne na fahimtar addini. Salafiya tana nufin a yi addinin musulunci kamar yadda annabi da sahabbai suka yi. Shi da ma'anar salafiya. Duk bakin abubuwa suka shigo addini, wa'inda manzo Allah ya ba labarin shigo su a cikin addini ƙarshen zamani ko bayan ya wuce, A watsar da su gaba ɗaya don tarkace ne, shirme ne. A yi addinin yadda Annabi da sahabbai suka yi addini. Wannan shine ma'anar salafiyya. Sai me kuma abun suka anan? Sannan cewa wani ba daidai yake ba, wani ba daidai yake ba, su wani ba daidai suke ba, aqidar salafiyya ce. Qur'ani, dalilai sun zo da yawa cikin Qur'ani da suke nuna yin haka. In baka sani baka nemi ilimi. Wannan shi ake kira ilmu jarh wa ta'dil. Ilimi ne mai zaman kanshi, bayyana matsayin mutum, cewa ne dan bid'a ne, kuma a bid'ar a ce misali khariji ne, ko kadari ne, ko jahami ne, ko mu'tazili ne, ko sufi ne, ko ash'ari ne. Wannan ba bakon abu ba ne, addini ne, nasiha ce ga Allah da manzon Allah da sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya. Dole a san kowane irin mutum dan kar a bar al'ummar musulmi wasu su batar da su, su karkatar da su da sunan ilimi da koyarwa. To dole a faɗi matsayin kowane irin mutum. Shi yasa kutubar tarajum suna cike da wannan bayani, kutubar jarh wa ta'dil suna cike da wannan bayani, kutubul aqaid na ahli sunna suna cike da wannan bayani. Sai menene abun zafin ka? Wanda zamu ce dan bid'a ne, dan ikhwan ne, dan tabligi ne, a tarihin shi gaba ɗaya ba taɓa sanin shi tare da ahli sunna ba. Sai mai bakin cikin ka dan an faɗi wanda ba ahli sunna ba an ce ahli sunna ne, me damuwarka? Har ka zo kana suka ƴan uwanka ahli sunna da sunan suna da zafi, suna zafafawa, suna raba kan al'umma, suna kaza, suna kaza, suna kaza. To kaji asalin salafiyya. Sanan ilmu jarh wa ta'dil kaji asalin shi. Ka biyo mu nan gaba insha Allah dan mu haskaka maka, mu nuna maka wannan matsala ta cewa wani ba daidai yake ba, wani dan bid'a ne, wani dan ikhwan ne, wani dan tabligi ne, wani karkatacce ne, wani ba kan daidai yake ba, ba bakon abu ba ne. Yin haka yana dalilai tarin yawa a cikin Alkur'ani da sunna. Haka muna kira ga irin wa'annan matasa wanda aka san su da sunan sunna, kuma su sun sani ba su yi karatu ba, mutanen garin su sun sani ba su yi karatu ba, karatunsu kawai haɗa bayanan malamai ne. Yanzu ya ji wannan huɗubar ɗaya daga cikinsu zai haddace ta, shi ma je irin tashi, sai ka ji kamar shi ya yi ta. Ta irin wa'annan kuma za su suna saka bakinsu ga abin da ba su san shi ba. Yan uwa musulmi, sai mu yi hattara, mu kama bakinmu. Dama Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka faɗi abin da baka da ilimin sa. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.